Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 22 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Kalaman shugaban Majalisar Dattawan Najeriya na ƙoƙarin wanke al'ummar yankinsa sun bar baya da ƙura. Sojojin ruwan Faransa sun kama sama da tan 10 na hodar Iblis a mashigin ruwan Gini. Hakanan za ku ji cewar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa ƙasar Saudiya don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a rikicin Isra'ila da Hamas. An zargi shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da yunƙurin raba kan 'yan Najeriya dangane da ƙoƙarin wanke jama'ar yankinsa kan zargin da ake na kashe sojoji 16 da aka yi a ƙauyen Kwama da ke jihar Delta, inda ake bayyana cewar hakan ƙoƙarin raba kan al'umma ne. Daga Abuja ga rahoton da wakilinmu Muhammad Kabir Yusuf ya haɗa mana.
I don't think they are from Niger Delta who came in to commit this crime. To know whether these were mercenaries from outside Niger Delta.
Jama'a da dama irin sasan Umar Faruku ba su ji daɗin kalaman Sanata Akpabio ba, inda suka ce ya kamata tambayi sanatan ko su wane ne suka aikata wannan ɗanyen aiki.
Abin Allah wadai ne, ko dole ne ka kyamace shi saboda a ce yana na uku a ƙasa irin waɗannan kalamai suna fitowa daga bakin shi. Da ya rage kawai ya faɗi ya ce a su wane ne, ai an saba a ƙasar nan da an yi aika aika kawai sai a ɗauko sunan wata ƙabila ko waɗanda suka fito daga wannan ki sai a ce su ne suka yi.
Masanin harkokin tsaro da Yahuza Ahmed Getso kuwa amsa ya bawa Akpabiyan da cewa ba yau ne kaɗai jama'a ne Delta suka fara kashe al'umma ba.
Idan har Godswill Akpabio zai fito ya wannan maganar, to ya manta da cewar so nawa ne suka dinga kashe mutanen arewacin Najeriya, a ƙone mutane da dabbobinsu da sauran makamantansu, kuma ce wannan kalamai sun fito daga gare shi, wannan ba daidai ba ne.
Shi kuwa kakakin Amnesty International da ke Najeriya, Malam Isa Sunusi, kiraye da ya yi amfani da na'urorin zamani domin zakulo ɗan suka yi wannan ta'asa.
Ya kamata a tabbatar da cewa an yi amfani da na'urorin zamani da fasaha ta bincike na jami'an tsaro, a tabbatar da cewa waɗanda suka aikata wannan kisa da waɗanda duk suke da hannu a cikinsa an zaƙulo su.
Tun dai wata kafa ta yaɗa labaran sojin ta bayyana cewar an cafke wasu da ake zargin su da wannan kisa. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, Lafiya Hausa.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana sunan Tukur Mamu da ƙarin wasu mutane 14 a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata doguwar takarda da hukumar da ke tattara bayanan sirri kan shige da ficen kuɗaɗe ta fitar, inda ta ce cikin mutane akwai tara da ke da alaƙa da kasuwanci da kuma shida da ke hada-hadar sauyin kuɗaɗe. Hukumar ta ce a wani taro da ta gudana a yammacin ranar Talata da ta gabata, ta ba da jerin sunayen mutanen tare da ba da shawarar gudanar da bincike a kansu. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce a cikin watan Fabrairun da ya gabata an samu ƙarin kuɗin man diesel daga 836 da kobo 91 da aka saida shi a watan Fabrairun shekarar bara zuwa naira 1,257 da kobo 6 a wannan shekarar. Hukumar ta ce tashin farashin da aka samu a yanzu ya nuna cewa an samu ƙarin kashe 50.20 kan adadin da aka saida man a baya. Hakanan rahoton na hukumar ya nuna cewar jihohin Akwa Ibom da Gombe da kuma Kwara ne aka fi sai da makamashin da tsada, sannan kuma aka fi sai da shi da sauƙi a jihohin Adamawa, Kano da kuma Katsina. Matasa akalla 400 zuwa 500 ne ke fuskantar barazanar rasa ayyukansu da zarar Amurka ta janye dakarunta da ta jibge a Nijar a sansaninta da ke yankin Agadas na arewacin ƙasar. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai sojojin da ke mulki a ƙasar suka bayyana kawo ƙarshen hulɗar soji tsakanin ƙasar da Amurka bisa zargin saɓawa doka. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Matasan da mafi yawancinsu 'yan asalin jihar ne na gudanar da aikace-aikace ne a matsayin leburori a sansanin sojin na Amurka, kuma su ne ayyukan da suka dogara da su, kamar yadda wannan matashin da bai jima da fara aiki a can ba ke cewa.
So da samari da dama ba su da aiki, da can ne suke profite suna rarrage, a wasu da can ne ma suke profite suka yi arme suka yi iyali. Kenan ko aka zo aka ce lokaci guda gabas ta tashi, kenan dole sai an shiga matsala. Ga mu nan dai yanzu dai mun sa ido dai muna kallo mu ga ya ne za su kariya.
Barin ɗimbin alfanu da ƙasashen biyu suka cimma ƙarƙashin tsohuwar yarjejeniyar ya faɗa a ruwa, wanda ake ganin babbar asara ce ga ƙasar, inji Galiyo da shi maki a matsayin ma'aikaci.
Nijar ta ci amfanin wannan zaman nasu da suke nan. Mutane su gaya ma junansu gaskiya. Jewa talakawa lokal nawa suke aiki a can bisa baskin kenan? Kaga wannan alheri duka bai kamata ba a share shi farat guda ya zamanto a ya kamata dai a samu a daidaita, ya fi alheri ga kowa tunda kowa na buƙatar kowa.
Majalisar Matasa da tuni ta bayyana damuwa kan halin rashin aikin yi da ke addabar matasan jihar ta buƙaci nemo mafita, kamar yadda Mamman Sani Aliko na ƙungiyar matasan jihar ke cewa.
Zai jawo ma wa'annan matasan rashin aikin yi, a diba halinsu domin a ƙirƙiri ayyuka wanda za a ba wannan matasa, har ma a ba wa'ansu matasa wanda a can dama ba su da aikin yi.
Wani batu da idan janyewar sojojin Amurka daga ƙasar ya tabbata zai yi wa illa shine fannin safarar muggan ƙwayoyi da kuma 'yan bindiga da ke addabar jama'a. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Jami'an sojin ruwan Faransa sun kama hodar Iblis mai yawan da ta kai tan 10.7, wanda kuma aka kiyasta kuɗinta zai kai maƙudan miliyoyi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
An yi wannan babban kame ne a cikin wani jirgin ruwan kamun kifi na ƙasar Brazil wanda ya faɗa komar jami'an sojin ruwan na Faransa a mashigin tekun Gini. Bayanai sun ce tun a ranar Alhamis ɗin makon jiya, jami'an tsaron na Faransa suke fakon jirgin ruwan mai girman akalla mita 20 biyo bayan rahoton da suka samu daga hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Amurka kan abin da jirgin ruwan ke ɗauke da shi. An dai kiyasta cewar darajar hodar Iblis ɗin da aka kama ta kai ta kusan euro miliyan 695, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 754. A halin da ake ciki, tuni mahukunta suka bayar da umarnin lalata hodar ta Iblis, yayin da suka yanke shawarar ƙyale ma'aikatan jirgin ba tare da gurfanar da su gaban kuliya manta sabo ba.
An sako.